Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hajiya, barka dai, ko dan iya sanin sunanki?
Sunana Ummi Yani Isa Abubakar.
To da Allah tambaya ne nake so miki, a wani department kike a wannan jami'a?
Ina Hausa department.
To me ake nufi da sayan baki a al'adar Malam Bahaushe?
To, shi dai siyan baki a al'ada ta Malam Bahaushe abu ne wanda ake yin sa a mu'amala ta aure, wanda a lokacin da amarya aka kawo amarya gidan mijinta, ango da abokanayensa za su taho. Idan suka zo, sai a lokacin za a samu amarya ta zauna ta lulluɓe kanta da lafaya. To shine sai ake siyan baki.
To ya ake sayan baki?
To, idan aka zo, yawanci amarya dai idan abokanayen ango suka watse, ana barinta daga ita sai mijinta. To a lokacin za a tambaye ta, mijin zai ce mata ɗan buɗe mishi kai, irin dai ya ga fuskanta. Ita kuma wannan lokacin za ta ce gaskiya sai yayi siyan baki kafin ma ya ji muryanta.
Haka ne.
To a wannan siyan bakin da zai yi, za su yi ciniki tsakanin su. Idan ta yanke nawa zai bata, in har mai hali ne ko nawa ta yanke zai iya bata, in kuma ba mai hali ba ne sosai zai iya neman ragi. To a haka ne ake siyan bakin. In har ya samu ya bata kuɗin, idan ya bata, daga nan sai ya zo shi da kanshi sai ya ɗaga mata lafaya ya ga fuskanta, sai su yi magana, shikenan.
Kuɗin da ya bata a lokacin ne cash ne ko kuma transfer ne mata?
To yawanci ana yin kasawa zamani na yanzu komai ya koma na transfer.
Haka ne.
Amma a zamanin da aka samu cash ne zai zo da shi a aljihun shi ya ɗauka ya bata. Yanzu kuma yawanci ana ba da account number ne a yi transfer, sai dai tana zaune ta ɗaga waya ta ga kuɗi ya shigo.
Sai ta ga alert kafin ta buɗe fuskan kenan?
To, a ka san dai ba lalle ba ne sai ta ga alert.
Haka ne.
Idan har ya ce mata ga yadda zai bata, kuma tun da mijinta ne suna tare. In yana so ya surprising ɗinta, ka gane, zai iya ɗauka a lokacin ya bata, amma kuma idan ba surprising ɗinta yake so ya yi ba, to sai ya karɓa a bashi. Amma kuma ya bashi ba shi ba ne, tunda dai sabuwar amarya ce, ya kamata a martaba ta, a bata darajanta, a bata kuɗinta a lokacin.
To haka ne, da wannan nake iya cewa na gode, Allah ya saka da alheri.
To shi kenan, na gode, sai an jima.
Kai, a radun Allah gidan gwamnatin nan fa ya mun kyau fa. A radun Allah, idan Allah kai mu 2027, zan sai da sanuna kawai in fito neman gwamna a jihar Gombe in Allah ya kai mu, insha Allah.
Kilan canja wato Allah da message
A dan Fulani, kai me kake a nan ne?
A ba abun da nake fa, ina kallon gidan gwamnati ne kawai a radun.
Kai dan Fulani, ka faɗa mana gaskiya, me kake kallo kuma me kake yi a nan?
Eh, abun da nake kallo, ina kallon gidan gwamnati. Na ce 2027 Allah da zan fito neman gwamna a jihar Gombe in Allah ya kai mu.
Gwamnati a jihar Gombe za ta maka wuya, saboda akwai jajirtattun 'yan takara. Akwai jajirtattun 'yan takara a jihar Gombe, mutane biyar wanda za su fito neman gwamna in Allah ya kai mu 2027.
Wannan kamar su waye haka?
Abokina, ka faɗa masa su.
Dan Fulani, na farko muna da Sanata Sa'idu Ahmad Dan Alkali. Kaga wannan shine na farko. Sannan muna da Honorable Usman Bello Kumo. Kaga na biyu, sannan muna da Prof.